Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, Rawanin Tsiya, kashi na 47 na marubuciya Fadilawan. A yau dai kwana 2 kenan da suka gama project ɗin. Tun da safe da Hanifa ta tashi daga bacci take jin jikinta babu daɗi. Cikinta ne dinga ciwo, musamman mararta. Haka ta daure ta shiga kicin ta haɗa masa Sadiq breakfast. Ko da suka zauna yin breakfast ɗin, a daddafe ta gama. Gaba ɗaya ba ta son ya san halin da take ciki saboda ta kula yana shiga damuwa duk wani abu kaɗan da ya faru da ita. Shi yasa take ganin za ta iya ji da komai ba tare da ya sani ba. Hanifa dai maganin ciwon cikin da ta sha shi ya sa ta samu sauƙi kaɗan, wanda har ta iya shiga kicin ta dafa mishi lunch ta aika mishi. Da zarar ya kira ta a waya kuwa sai ta ɗan tattaro kanta ta ɗaga kira don kar ya gane akwai matsala. Da yamma kuwa kasam sai ga babban baƙo ya ziyarce ta. Kenan shi yasa take jin ciwon mara tuntuni. Hanifa da tun da take rayuwarta idan za ta yi period ɗinta ba ta jin irin wannan ciwon ko alama. Bayan haka ba ta jin komai ma kamar ko da yaushe. Wannan shine karo na farko da take faru hakan yake faruwa da ita. Ta yi farin ciki sosai amma kuma ta kasa don kuwa yadda marar ta ke mai mata ciwo sosai, sannan ga sanyin da take ji. Da ƙyar ta shiga bathroom ta yi wanka ta fito ta kimtsa kanta. Har a wannan lokacin kuwa tana jin ciwon sosai don kuwa ƙaruwa ma yake. Gaba ɗaya ta rasa yadda za ta yi da rayuwarta. Haka ta dinga Safa da Marwa a cikin ɗakin yayin da take dafe da mararta tana rawar sanyi. A ƙarshe ma komawa ta yi kan gado ta kwanta tare da rufe kanta da duvet. Ba ta ankara ba sai na ji ta fashe da kuka tofa. Wajen ƙarfe 5:30 ne Sadiq ya shigo ɗakin ya dawo daga aiki. Hango Hanifa ya cikin duvet ta rufe kanta gaba ɗaya a ciki yayin da ya cika da mamaki. Ko dai sanyi ne da kuma AC. Ko dai sanyi ne, amma kuma AC ma a kashe take kuma still ta rufe kanta cikin duvet. Anya lafiya kuwa? Gani ne ya ajiye jakar MacBook ɗin shi sannan ya ƙaraso wajenta da sauri. Ya haye gadon tare da yaye duvet ɗin. Gaba ɗaya kansa ya ɗaure ganin yanayinta, kuka take yi sosai. Dafe da mararta. Subhanallah, my angel, me ke damunki? Me yasa kike kuka? Ya tambaye ta cike da tsananin tashin hankali tare da ɗago ta ya rungume ta yana gyara gashin kanta wanda ya yi buzu-buzu. Baby, marata ce take ciwo, zafi take min sosai kuma sanyi nake ji. Me yasa baki gaya min a waya ba? Gani na ya yunƙura zai ɗauke ta ya ce mu tafi hospital. Ta ce, "No baby, dakata." Dakatawa yana kallon ta. Ta ce, "My period ne da yamman nan ya zo." Zaro idanuwa ya ce, "Da gaske? Amma me yasa kike jin ciwo? Ina tunanin ba haka yake miki ba. Zan tuna ranar da ke ofis kafin mu yi aure. Kin gaya min cewar ba kya jin ciwo ko kaɗan yake zuwa. Ya yake ji yanzu? Ni ma ban sani ba, don Allah ka taimaka min." Kwantar da ita ya gyara mata duvet sannan ya ɗauko wayar shi ya kira Nabiya. Tana amsa kiran ya fara mata bayanin abin da yake faruwa. Nabila dai kwantar mishi da hankali ta tare da faɗa mishi ya sa wayar a speaker za ta yi magana da Hanifa, don kuwa ba zai gane abin da za ta faɗa ba. Bayan ya saka wayar a handsfree ne ya koma ya haye bisa gadon ya ce, "Yanzu na kunna. Hanifa, kina ji na?" Cikin kuka ta ce, "Eh, ina ji." Ta ce, "Subhanallah, kuka kike?" Ta ce, "To ya zan yi sarka? Ba na son ciwon nan, gaba ɗaya ji nake kamar na yi hauka." Ta ce, "Sorry, ki haƙuri saboda baki saba ba ne, amma hakan normal. Yanzu ki gaya min ina ne ke miki ciwo?" Ta ce, "Mara ta ce, sannan cikina, sai kuma sanyi da nake ji sosai." Ta ce, "Okay sarki, ka samo mata painkiller gaba ɗaya. Ka bata ta sha sannan ta huta.
Idan ta huta kamar minti 15 sai ta ɗan shiga ruwan ɗumi. Za ka iya sa lavender or rose oil a ciki, sai ka sa fenugreek power, sannan sai ka taimaka ka ɗan yi mata tausa a cikin nata gaba ɗaya. Ka gane? Ya ce, "Okay Biya, thank you so much." Ya ce ta ce, "You are welcome. Na taya ku murna." Sadiq wanda ya gane me take nufi ne ya ce, "Thank you, Biya." Ita kuwa Hanifa rufe idanuwanta na ga ta yi yayin da take ta faman cije-cije. Idan har abin da take ji shi wasu mata suke ji a kowane wata, to lallai a gaishe su. Ta gode ma Allah da ya sa ba ta jin irin wannan a duk lokacin da period ɗinta zai zo. Sadiq dai bayan ya kashe wayar ne na ga ya shafa kanta tare da goge mata wayan fuskar ta, ya ce, "Bari in siyo in kawo miki painkiller ko?" Ɗaga mishi kai ta alamar to. Cikin ƙanƙanin lokaci Sadiq ya dawo riƙe da bottle water da kuma painkiller a hannun shi. Nan da nan ya zauna ya janyo ta jikin shi ya bata ta sha. "Lavender oil ɗin da take faɗa kina da shi?" Ya ce, "Eh baby, ka duba drawer ta daban akan vanity table za ka gani." Ko da ya ɗauka gani na ya wuce bathroom, da sauri ya haɗa mata mota da drop na lavender oil a jacuzzi. Sannan ya dawo ya ɗauke ta cak ya koma da ita bathroom ɗin. Haka Hanifa ta zauna a cikin ruwan na minti 15 kamar yadda Nabiya ta ce, yayin da Sadiq yake zaune riƙe da hannunta yana yi mata sannu. Da suka fito shi ya taimaka mata ta kimtsa, sannan ya ɗauko ta ya dawo da ita kan gadon ɗakin shi ya kwantar da ita ya rufe ta da duvet. Zama ya gefenta ya ce, "Ya kike ji?" Ɗaga mashi kai ta yi ta ce, "Eh baby, lafiya lau nake ji. Na gode sosai, I love you." Ta ƙarasa tare da wuro mishi kiss. Murmushi ya ce, "I love you more, my angel." Agogo ya kalla sannan ya ce, "An kusa kiran sallah. Zan iya zuwa na yi sallah?" Ta ce eh. Duƙowa ya yi ya saka mata kiss a kumatu ya ce, "Ina dawowa." Tana kallon shi ya wuce dressing room ɗin shi yayin da na ga ta lumshe idanuwa. Bata taɓa sa ran ita da Sadiq za su so juna ba kamar haka. Gaba ɗaya yanzu a jini komai nasu yake tafiya. Idan har suna tare ko rabuwa da juna ba su iya yi. Duk inda ta shiga yana biye da ita, hakan yana masifar yi mata daɗi. Domin kuwa babu abin da take bala'in so irin yadda Sadiq yake ji da ita. Bata taɓa tunanin cewar Sadiq zai so ta ya dinga bata kulawa kamar haka ba, shi wani mutum ne na musamman, yana ji da ita kamar wata sarauniya. Wajen ƙarfe 10 saura na dare Hanifa tana maƙale a jikin Sadiq wanda yake rungume da ita kan gadon ɗakin shi. Hira suke yayin da yake yi mata wani massage a cikinta, sosai take jin daɗin yadda yake ɗan matsa mata domin kuwa har lumshe idanu take. Babu laifi Hanifa ta samu sauƙi sosai don kuwa har abincin da ya yi musu oda ta ɗan ci. Da ƙyar ta amince oda ɗin ma, wai ita dole sai ita ce za ta dafa. Shi kuwa ya ƙi amincewa, ta ya zai ƙyale ta ta yi girki a halin da take ciki? Hakan ba mai yiwuwa ba ne. A kan dole ta haƙura ta bari ya oda ɗin kamar yadda ya saba, yana ci yana kashewa yana kushewa tare da yaba nata, wanda hakan ke yi mata daɗi. "My angel, daga ƙarshe dai period ya zo amma kuma yana baki wahala, gaskiya hakan bai min daɗi ba." Hanifa wacce take dariya ta ce, "Ai ba komai baby, at least ya zo kuma daga ƙarshe za mu kasance yadda muke so." Kiss ya mata a goshi ya ce, "Yes my angel, ni ma kam ina so na sake mai da ke tawa a karo na biyu. Duk tsawon rayuwata ban taɓa shan wahala ba kamar jiran wannan period ɗin naki." Hanifa wacce take dariya ta ce, "Ni kuma gaskiya akwai wahalar da na sha wacce tafi wannan." Ya ce, "Kamar gaske? Ki gaya min," ya faɗa cike da mamaki. "Lokacin da nake son ka, kai kuma ba ka so na.
Wallahi na ji na yi kamar na mutu. Girgiza kai tare da sauke ajiyar zuciya ya ce, ki haƙuri my angel. A lokacin ba ni da hankali. Bayan haka za ki iya rama duk abin da na yi miki idan hakan zai miki daɗi. Ta ce rama me kamar gaske? Ta faɗa tana dariya sannan ta ci gaba da faɗin, please ka dakata. Ka manta duk ni na janyo abin da ya faru? Bayan haka ma irin so da kulawar da kake nuna min a yanzu gaba ɗaya fa ya wanke komai. Yana murmushi ya ja mata hanci ya ce, na gode wa Allah. I love you so much. Ta ce, I love you too my baby. So ki gaya min ina kike so mu tafi domin mu ci amarcinmu? Duk inda kike so ki faɗa. Kallon shi ta yi ta ce, duk inda nake so? Ya ce eh. Ya ce ina? Ta ce ƙasar Kenya. Ya ce me? Ya faɗa cike da mamakin da ya sa Hanifa ta ɗago ta kalle shi. Gaba ɗaya kansa ya ɗaure. Kenya baby? Kina nufin fa ƙasar nan ta baƙaƙe da take Afirka? Ya ce ta ce eh. Fashewa ya da dariya ya ce, my angel, gaskiya dai ba da gaske kike ba. Ta ya za mu je Kenya ya cin amarci? Haba da Allah. Duk ƙasashen kyawawan ƙasashen duniyan nan da suke da kyau ki rasa ina kike so sai Kenya, Afirka. Ta ce dakata, anya ka ma san Kenya kuwa? Ko don tattalin arzikinsu ba wani mai ƙarfi ba ne. Ai kuwa ƙasar tana ɗaya daga cikin kyawawan ƙasashe a Afirka. Ta ƙarasa mishi tana murmushi. Sadiq wanda yake kallonta cike da mamaki ya ce, na kasa yarda, me ya faru da ke? Ga su Maldives nan, ga Paris, ga su nan dai kala-kala, amma ki ce wai Kenya. Ta ce baby please ka manta da duka waɗannan ƙasashen, mu je Kenya, za ka ji daɗi, na maka alƙawari. Gyara kwanciyarta ta yi a jikin shi ta ce ka ga fa akwai game reserves da yawa, ga kuma tekunan su masu kyau, abin ba a cewa komai. Sadiq dai gani na ya zuba mata idanuwa yayin da take ta mishi bayani. Babu shakka ta yi bincike sosai a kan ƙasar. Matsalar shi ita ce ko kaɗan baya son ƙasar. Bayan haka ma shi baya son irin ƙasashen nan. Ya za a yi duk faɗin duniyan nan ya rasa inda zai je honeymoon sai wata ƙasar Kenya, ƙasar Afirka? Hakan fa shi bai mai ba. Masu sauraro, kar ku zarge shi, gaba ɗaya ya taso an haife shi ne a ƙasar Amerika, ya taso a can, kusan rayuwarsa gaba ɗaya a can ya yi su. To kar ku yi mamaki idan ya ce baya son zuwa ƙasar Kenya. Maganar shi ne yadda yake jin Hanifa a zuciyar shi, babu abin da za ta nema a wajen shi ba zai iya yi mata ba. Amma gaskiya shi ita ce baya son ya je honeymoon ɗinsa a ƙasar Kenya. Zai kuma nemo duk yadda za a yi ya canja ra'ayin Hanifa. To fa. Gaskiya Hanifa kam bata duba mai ba. Ya za ta kai su ƙasar Kenya wani honeymoon da ƙasashen da suke duniyan nan masu kyau? Hakan fa abin dariya ne. Kai kuma Sadiq ka taimaka wajen shawo kanta domin ta canja ra'ayinta na zuwa Kenya nan. Amma tambayar ita ce, anya zai iya kuwa? Ta yin wannan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisalam, mu kwana lafiya. Ku kasance da mu a cikin channel ɗinmu ta Duniyar Hausa Novels inda muka fara kawo muku sabon labari mai suna Tawa Soyayyar na marubuciya Ummi Khairat. Da fatan za ku kasance da mu a can, kuma da fatan labarin zai ƙayatar da ku, nishaɗantar da ku tare da faɗakar da ku kamar yadda sauran labaranmu suka saba nishaɗantar da ku a koda yaushe. Kada dai ku manta da ci gaba da danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin kasancewa da mu, musamman waɗanda su ne wannan ne karonsu na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu.
Ni ne naku a koda yaushe Abba Effects nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.